Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau na zo ne mi wata 'yar magana ta fahimta. Dan Allah ina so bidiyon nan a kai shi ko ina da ina, kowa ya kalle shi, kowa ya ji shi. Amma kafin nan mu kalli wannan.
Wai jama'a, abin da wannan yarinya take faɗa zai yiwu a Najeriya ko ba zai yiwu ba? Idan kuma zai yiwu a Najeriya, menene zai hana shi yiwuwa?
Ɗan uwana da yake sauraro na. Kaga wannan pipe ɗin da yake bayana? Ka san na menene? Ba pipe ɗin ruwa ba ne. Pipe ne na gas. Tun da na shigo ƙasar nan, shekara 10 nake zaune a cikin ƙasar nan. Wallahi lazim ban taɓa girki da silinda ba, ba ma ganta ba. Iyakacin silinda da nake gani ba ta wuce 2 kg. Kun san me suke yi da ita? Picnic. Wato kasancewar ƙasa ce da take da tsaunuka da dazuzzuka da waye, wani zubin idan suna son su tafiya su shakata da iyalinsu weekend haka ko wani hutu haka sun samu ko da abokansu, irin wannan silinda aka ga sun sata a cikin mota suna yawo da ita saboda dan samun dafe-dafe a irin wannan wajejen da babu restaurant a kusa.
Ni Aminu J Town bana goyon bayan a Najeriya a ce za a yi mana wiring ɗin gas ɗin da ake girki da shi gida gida. Saboda wannan gas ɗin kowa ya sani gas ne mai ɗimbin haɗari, haɗarin ma mara misaltuwa. Na rantse da Allah, a sanin da nawa 'yan Najeriya talakawa 'yan uwana, wata ran haka kawai wani zai tashi da safe ya je yana so ya kashe kowa, zai je ya samu gas ɗin daga bakin gari da leta shi ta ₦50, wallahi zai cinna wa gas ɗin wuta, kowa sai a Najeriya.
Bawan Allah nan yana cewa shi bai goyi bayan a zo a yi irin wannan al'amarin a Najeriya. To dama bawan Allah, wani ne ya ce maka rana ɗaya ake samun irin wannan? Shin kana tunanin ita Iran a rana ɗaya ta samu wannan? Yau shekaru 47 fa da samun juyin juya hali da samun cigaba a ƙasar Iran. Akwai abubuwa da yawa a kafin nan wanda babu su, wanda suke zero ne, ko kaso 20 ne a 100, ko kaso 50 a 100, ko kaso 20, 30 ko 5 ma. Wani abu ma za ka ga kaso 5 ne kacal a 100 kafin a samu juyin juya hali na musulunci a ƙasar Iran. A hankali a hankali Iran ta kawo marhalar da take a yau, har take iya tsayawa ta kallo ƙasar da ake tunanin ta fi kowace ƙasa ƙarfin iko da ƙarfin mulki, har ta yaƙi da ita kuma ta ci nasara, ta ci galaba a kanta. Ba abu ne mai sauƙi ba. Na farko, kafin komai, mutane ya kamata a fara ba su ilimi, a fara wayar musu da kai akan a sanar da su ma su wane ne su. Idan kana da ilimi, ka san wane ne kai, ba za ka je ka irin waɗannan abubuwan da kai kake faɗa ba. Mutum ba zai taɓa zuwa ya je ya yi wannan abubuwan da kake faɗa ba. Cewa kawai mutum zai ji ya tashi yau da safe kawai yana so ya yi waye, ya yi waye, je ya fasa wancan fayil, ya yi waye, ya yi waye. Duk mutumin da aka wayar masa da kai, ya san kansa, ya san ƙasarsa, aka bashi san ƙasar shi, aka bashi san kansa, to ba zai tashi wannan abubuwan ba. Shi da kansa zai yi ƙoƙari ma wajen bunƙasa irin wannan abubuwan da faruwarsa a ƙasar shi. Yau a Najeriya idan aka bamu ruwan sha, aka bamu wutar lantarki, kana tunanin matsaltsalu kusan kaso 60, 50 a 100 namu ba za su ragu ba? Matsalolin rashin aikin yi, matsalolin damuwa, matsalolin ɓacin rai, matsalolin hauhawa kayan masarufi, abubuwa abubuwa da yawa. Wutar lantarki kawai da ruwan sha sukan kau da matsaltsalu da yawa. To yau a ce babu su waɗannan, duk wani ci gaba na ɗan adam babu su, ba dole mutum ya tashi ya ji shi yana cikin ɓacin rai, zai iya yin komai ba? Rashin tsaro ya yawa ba? Ya kamata idan za mu yi magana mu fara tunani. Ba wai muna cewa ne rana ɗaya a zo a yi mana kaza, a yi mana kaza ba. Akwai wasu haƙƙi da ɗan adam yake da shi akan gwamnatin shi, su ya kamata a fara ba mu: ilimi, wutar lantarki, abinci, ruwan sha mai kyau. Kawai wannan idan aka baka ya wadatar da kai, kai da kanka zaka tashi ka gyara ƙasar ka. To amma me ba a so mu tashi mu gyara din ne? An fi so a yi ta rayuwa kamar dabbobi, ga mu nan ba mu san me muke ba, mu san waye mu ba, ba mu san ina za mu ba, me muke ma a duniya ma ba mu sani ba. Da yawan mu kawai tunanin mu yau mu yi kuɗi, mu sai katuwar mota, mu yi gini, mu yi birthday a kashe kuɗaɗe masu yawa, ko mu yi biki wanda za a kecere ni, a saka kaya masu tsada, a riƙe waya mai tsada, a ɗau hoto, a yaɗa wa duniya. Kawai a tunanin mu wannan shine abin da muka zo yi duniya. Wannan kuma duk wanda ya san kanshi shine abu na ƙarshe da zai yi tunani kafin komai, ko in ce bayan komai.